'Yan Nijar sun magantu dangane da batun ɗauki ɗaiɗai da ake wa iyalan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum, a gwamnatin Abdurrahmane Tchiani. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Maganganu na ta fitowa daga jamhuriyar Nijar dangane da abin da ke faruwa, wanda ya zamanto wani abin mamaki kuma karo na farko a tarihin jamhuriyar ta Nijar, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakinsu dangane da irin ɗauki ɗaiɗai da ake wa iyalan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda yake tsare a gwamnatin wato mulkin soja ta Abdurrahmane Tchiani. Wasu daga cikin masana a jamhuriyar ta Nijar sun fito sun yi bayani da bakinsu, inda suka bayyana yadda abubuwan suke faruwa, kamar yadda za ku ji daga bakin masana kuma 'yan asalin ƙasar ta Nijar.
Tsohon minista Ben Umar, Allah ya ji ƙanshi, wadda matar shi iya take ma shugaban ƙasa Bazoum, da gidan uwar matar Zaidan, tsohon sakataren general na minista na karatu. Kuma ran Ladi wasu wanda ba har yanzu ba a san su wane ne ba sun yi awon gaba da Ali Bey Mahjub, wani babban mai aikin banki ne kuma ɗan uwa ne na shugaba Bazoum. Kuma ran 9 ga watan Nuwamba 'yan sanda sun kame kanan Hajiya Hadiza Bazoum wanda ake ce mishi Ali Mabruk, wanda ya kasance shi sarkin Larabawa ne wanda ake ce musu Aulad Suleiman na Nijar. Don abin da ya samu kai magana, mu mun ga da cewa ne kamar ana bita da kulli bisa kan 'yan uwan shugaban ƙasa Bazoum. Wannan shine na farko. Na biyu kuma, mun ga alamun da cewa kamar in ya zamanto 'yan uwan shugaban ƙasa Bazoum ne, ba a bin dokoki wanda ya kamata don a kama su ko a hukunta su. Mu kuma muna tunatar da cewa 'yan uwan shugaban ƙasa Bazoum 'yan ƙasa ne, Nijeriya ne kamar kowa. Kenan in ana tsammani sun yi laifi, ana iya tuhuma su da laifi, ana iya kama su, amma za a bi ƙa'idodi wanda shari'a ta ƙa'ide ma kowa. Yanzu misali da zan baku, kun ga shi wanga Ali Bey Mahjub, yau ba a san inda yake ba, ba mu san inda yake ba. Shi yasa muka kai ƙara wajen madugun shari'a, Procureur de la République, saboda muka ce wanga awon gaba ne aka yi da shi. Kun ga ka ɗauki ƙanan Hajiya Hadiza Bazoum, Ali Mabruk, sarki ne, kuma cikin abin da muke ce ma code penal, don ku kundi wanda ke kula da harkokin laifi da aka yi, sarki, chef de canton ne, chef de province ne, préfet, gouverneur da magistrat suna ƙarƙashin ƙuduri wanda ake ce ma article 638. Ya ce duk laihin da suka yi, daga an ɗauki dosiyan su a tura ma madugun shari'a na babban kotun ƙolin ƙasa. Don wannan ƙuduri ya ce shi kaɗai yake da ikon ya tuhume su, in yana tsammani suna da laifi ya tura su gidan yari. To a yanzu da magana da nake muku, shi wannan sarki na Larabawa yana gendarmerie yau kwana 20. Kuma a dukkan alamu, kamar yadda muke gani, ana so ne a taka doka ba tare da an bi ba hanyar madugun shari'a na kotun koli, a kwashe shi a kai shi wajen abin da ake ce ma tribunal militaire, alors que an sani da cewa shi kotun wagga ta sozawa, tribunal militaire, tana ƙarƙashin kotun koli ne. Kenan mun gani muke bai yiwa hukumomi na kotun sozawa aikin da ba nasu ba, aiki da ya zamanto na hukumomi na kotun koli ne. Shi yasa mu muka yi wa sanarwa don mu tambayi shi babban madugun shari'a wanda ake ce ma procureur general da a tsaye da wanga abu. Kama mutane ba bisa kan ka'ida ba abu ne wanda ba za a yarda da shi ba, ko da ana bisa kan mulkin soji ne.
Fatan dai Allah ya sa mahukuntan su duba wannan kiraye-kiraye da ake a jamhuriyar ta Nijar, kuma Allah ya kawo zaman lafiya ya daidaita al'amura. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa da yadda ci gaban dambarwar take kasancewa a tashar mu ta ARA.